Ka san dalilin da ya taso da ni da sassafe kuwa don mu yi magana da kai?
Kowane irin dalili ne, idan har ba zai hana ki tashin hankali ba, wannan ba komai ba ne. Eh? Ki zauna in za ki iya zauna ki jira, in ba za ki zauna ba ki tafiya ki wa ikaki. Ku a rayuwarku idan dai ba zuwa kuka tayar min da hankali da ni da iyalina a cikin gidana ba, ba ku da kwanciyar hankali. Dan masifa da sassafe ko karya kumallo ba mi ba, wannan wani irin abu ne? Eh?
Yaya, me yasa kake fifita mu kake ba ta daraja a kanmu? Yaya, ka manta mu ƴan uwanka ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya yaya. Sai ka riƙa fifita ta a kanmu yaya. Yaya, ɗaure mata gindi za ka yi.
Naja'atu, ba na son zancen banza. Bari in gaya miki. Wannan matata ce. Zuwa ne gidan mahaifanta na ɗauko ta na kawo ta gidana zamana take yi. Ke mijinki da ike kula da ke a gidanki wa isa miki ido? Da Allah fita ki bar min gidana. Idiot.
Da Allah tun da ka riga ka tashi, ka tsaya ka saurari abin da ya kawo ta, baka san me take tafe da shi ba.
Kada Allah rufe mun baki. Tsohuwar munafuka, ai burinki ya cika, kin samu abin da kike so.
Bari in gaya miki, duk ranar da kika kuma buɗe baki kika zagi matata sai na yi miki fiye da haka. Sakariyar banza mara hankali.
Na gode. Na gode yaya. Ke kuma ki je ki ƙara bokayen naki kuɗi. Na gode yaya.
Fita ki bar min gida na gaya miki. Rasa mutunci kawai.
Haba Alhaji, wannan saurin fushin naka, baka tunanin zai iya haifar da matsala?
Ba abin da zai haifar sai alheri. Haba.
To shikenan, ka yi haƙuri. Mu je kwanta ka bacci.
Ta mai zan ji? Ke ki zo ki, wannan izo ki, wannan izo ki, haka ake yi?
Safina, bayan zazzaɓi sai me kuma yake dame ki?
Bayan shi babu wani abu. Sai dai kwana biyun nan likita, idan na kwanta bacci baya ɗauka na. Sai dai kawai in ta tunani.
To gaskiyar magana tunanin nan shi zaki cire daga ranki, saboda mai larura irin taki baya buƙatar shiga hayaniya da tunani da yawa. Abinda kawai ake so shine ko da yaushe hankalinki ya zama a kwance, domin yawan tunanin zai iya haifar miki da matsala.
Zan kiyaye insha Allah. Na ce likita, na ce a ina ne wannan ƙungiyar take da ka gaya min kwanaki? Ina so na shiga ne, saboda mahaifina ya takura akan maganan aure.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani naki. Zan baki lambar shugaban ƙungiyar ko ta sakatare sai ki neme su. Na tabbatar za ki samu miji irin wanda ya dace da ke, ku yi rayuwar ku cikin jin daɗi insha Allahu rabbi.
Likita kenan to. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma before nan bari in baki wannan ki nemi je ki karɓo wa'annan magunguna. Ke da sai in baki lambar.
To.
Hajiya, lafiya?
Cewa ne ni ma korar tawa za a yi? Na ce korata za ka yi?
A'a Hajiya. Ai na ga baki saba zuwa da daddare ba ne, kin fi zuwa da safe ko da yamma.
Shine na ce korata za ka yi kamar yadda ka kori 'yar uwarka? Eh?
Subhanallah.
San da zuwa.
Munafukar banza, munafukar wofi, alkunguma. Kina tafa sumi sumi da ke. To yau zan nuna miki ke ba kowa bace a cikin gidan nan. Ki jin gaya miki.
Hajiya, ki yi haƙuri Hajiya, kada ki yanke hukunci biki bincike ba.
Ai dama an dai zancen da wannan matar taka ne. Ba abin da zan tsaya saurare kan ji abin da zaka ce min. Na ƙarshe zan baka awon shekara wata 2, daga wata 2 da baka nemi mata ka yi aure na gaya.
Zara, me yasa ba kya cin abinci?
Ba komai.
Ha, ba komai amma ba kya cin abinci?
Ba haka bane.
Ha ba Zara, a za ki dinga cewa babu komai. Tabbas akwai abin da yake damun ki. Dama ashe akwai abin da za ki ɓoye min, Zara.
Ba haka bane, Alhaji. Abin da yake damuna bai wuce magana ƙara aurenka da danginka suke son ka yi bane. In dai har kana sona da gaske, ya kamata a ce ka bi umarnin Hajiya ka ƙara aure.
Zara ke. To ai abin da nake so ki gane shi, magana irin ta ƙara aure ko magana ta aure, mutum yana duba yanayinsa sannan zai ƙara aure. Ba kawai burinka ka ƙara aure ka tara mata ne burinka ba, a'a, haƙoƙin shari'a da Allah ya ɗora matan nan za ka biya su, ke kanki haƙuri kike da ni. To ina ga kuma na ƙaro wata muna zaune tare. Abin dubawa fa kenan fa Zara. Ni ba zan iya zama da matan biyu ba.
Amma Alhaji, kana da ikon da za ka ƙara aure. Kana da kuɗi, kana da lafiya, kuma kana da inda za ka ajiye mace fiye da guda biyu a cikin gidan nan. Wannan ya sanya danginka suke ganin kamar na asirce ka. Yin aurenka ne kawai zai samu kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Zara, maganar kuɗi inda zan aje mace ba shi ba ne zan iya sauke haƙƙin da shari'a ta ɗora min? Amsa, ba zan iya ba.
Amma Alhaji, ba ka son yau a ce ga ɗanka kai ma yana yawo a gidan nan? Amma ko watan wata ban taɓa yi ba. Ba ka ganin sun fi mu gaskiya a wannan ɓangaren?
Sau nawa muna zuwa asibiti, likitoci su auna mu ni da ke, kuma su gano cewa dukkanin ba wanda yake ɗauke da wata matsala ko cuta. Wannan fa abu ne daga Allah. Abin da ya so shi yake yi a lokacin da ya so. Bai kamata mu saki layin Allah mu tafi wani kama kama ba, Zara.
Amma Alhaji, ba ka son yau a ce kai ma ga 'ya'yanka kana gani a cikin gidan nan? Wataƙila ba ni da rabon da zan haihu ne kwata-kwata a duniya. Amma ban sani ba, kai ka san abin na Allah ne, kai in ka ƙara aure ta yi kana da rabo a jikin wata matar da za ka aura sai ka samu zuri'a a wurin.
Zara, ki ci abinci da Allah, ki bar wannan magana.
Amma yanzu.
Ki ci abinci, in ba za ki ci wani kuma in tashin baki.
A yi haƙuri, mai zafi.
Na ga feriyar ba ta sauri, ko wata wuƙa zaki kawo ne mai bibiyu?
Mami, wukan ne fa ba kaifi. Mami, ba kin sanya za a yi wa gwatan nan? A cika tarugu a ciki sai ya fi daɗi.
Ah, anu alaikum salam, lafiya lau.
Wai ana sallama da su.
To, kina ji ana sallama kin yi shiru kina kallon mutane.
Ka ce ina zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah, gimbiyar mata. Safina.
Ashe dai za ka dawo.
A, ba dole in dawo ba.
Na ga ka tafi ka je ka daɗe, ina zaton ma ba za ka dawo ba.
Kamar dai yadda na gaya miki ran da muka fara haɗuwa cewa ni na zo gurinki da maganar aure. Ba wai na zo ne je ka ka dawo je ka ka dawo ba. Kuma ina so ki shaida wa mahaifinki wannan maganar. Ba don komai ba saboda ni na yaba da hankalinki da nutsuwarki da tarbiyyarki.
Na gode. Amma da Allah matanka nawa ne?
Kadai a ciki na cikin matan nan masu zafin kishi.
A'a, kawai dai sanin hakan na san yana da muhimmanci ne a zamantakewar mu.
Gaskiya ne. To Safina, ni matata ɗaya. Kuma wani abin tausayi shine shekaran mu 10 yau, amma ko ɓari bata taɓa yi ba.
Allah sarki, har na ji ta ban tausayi. Abu ne mai ciwo a ce mace tana zaune gidan miji tsawon wannan shekarun bata aihu ba. Amma idan ta kwantar da hankalinta, insha Allahu Allah zai ba ta aihuwa.
La sarki, Safina kina da tausayi, kuma wannan yana tabbatar da cewa za ku zauna lafiya tare. Allah ya ba mu nasara. So gashi ana kiran sallah, bari.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
A karki damu, ba komai.
Allah ya ƙara arziki.
Na gode, Safina.
Assalamu alaikum. Mami, kika ce har za ki gama kafin na daga shi na dawo ki gama.
Ba wuƙar bace ashe ba ta da kaifi?
Ba na gaya miki ba. Mami, kin ga abin da ya kawo mu.
Eh, me nake gani haka?
Shi ya kawo mu.
Kai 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 kai. Ai da na ranga da buɗa, ko da yake an ce idan abin alheri ya same ka na farin ciki, kai wa Allah godiya. Alhamdulillah. Safina.
Na?
Ni ma wannan mutumin wane ne shi ne?
Ɗauki sunansa Alhaji Ayuba.
Nan inda muke karɓar magani.
Ikon Allah. To kin ji ma an yi kiran sallah. Abin da za a yi, shiga da kayan. Idan muka yi sallah sai mu tattauna magana.
To. Taɓeja. Yanzu idan mahaifina ya gane mutumin nan ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, to ya sanya kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zara. Zara. Zara.
Ka dawo?
Me yake faruwa?
Ba komai.
Ba komai kike kuka? Ya saki ce min ba komai.
Ba komai na gaya maka, ba nake ba.
Tunda abu ya zama haka, ni na san me yasa ki kuka. Magana auren nan ne. Insha Allahu ni zan haƙura sai a fasa.
A'a. Ka daina wannan magana. Ka manta umarnin Hajiya ne?
Zara, na san umarnin Hajiya ne, amma ni fa ba butulu ba ne. Duk abin da zan yi ɗaga miki hankali ni ba zan yi ba. Tun ba ni da shi kike tare da ni. Kin nuna min soyayya a lokacin da ya dace. To menene kawai don kuma maganar aure sai ki zo ki tada hankalinki? Maganar Hajiya ni na san yadda zan wa Hajiya bayani.
A'a, ba za a yi haka ba. Wallahi ba ina baƙin cikin ƙara aurenka ba ne mijina. Kawai ina jin yadda wasu matan suke faɗa yadda mazajensu in suka ƙara aure sukan sauya. Musamman ma da yake ni gashi ban taɓa haihuwa ba, kuma ni marainiya ce. Ba ni da kowa sai kai. Wannan kawai shi yake damuna, ba wani abu ba.
In dan wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alkawari ba zan taɓa barin wata 'ya mace ta shiga tsakanina da ke ba, ballanta na hannu miki nisa. Ni ba batulu ba ne, Zara.
Shikenan, tashi mu je ka watsa ruwa.
To,
Abinci yana dining yana jiran ka.
to mu je. Bismillah.
Mahaifiyarki ta sanar da ni wani abin alheri. To saboda haka na ce a kira ki na ji daga bakinki.
Ai na riga na faɗa mata ne.
To, duk da kin faɗa mata, ai zan so in daɗa ji daga bakinki. Shi wannan mutumin a ina kuka haɗu da shi?
A asibiti.
Asibiti. Asibiti a cikin asibitin ko a wajen asibiti?
A ciki, likita ne ma ya haɗa ni da shi.
Kina nufin ki ce min shi ma ɗan ƙungiyar ku ne?
Tare muke karɓar magani da shi.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan labari. Ya kuka yi da shi kuma?
Ya yi tafiya ne yanzu, shi ne ya ce min wai na gaya maka. Yaushe za a ba su rana ya turo iyayensa.
To, duk lokacin da ya dawo,